Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah. Babi na uku. A zaure na ci karo da wani kyakkyawan matashin saurayi. Baƙi sosai da shi, amma yana da kyawun fuska da suran jiki sosai. Na wuce ina ayyanawa a zuciyata cewa tare suke da baƙin Abba kenan. Bayan magriba mun kammala cin abincin dare tare da Abba, wanda lokuta da yawa tare muke cin abincin dare tare da shi. Muna yi yana lallaɓa ni da yi min nasiha akan in yi haƙuri da rayuwa da kuma duk halin da zan tsinci kaina a ciki. Ina matuƙar jin daɗin irin ƙauna da shaƙuwar da ke tsakanina da Abbana, wanda hakan ne ke daƙile kaso mai yawa na jin zafin ƙiyayyar da Gwaggo ke mini, da kuma yadda sam babu shaƙuwa tsakanina da su Yaya Kabiru. Don ko sun zo gida tsakanina da su gaisuwa ce kaɗai. Baya ga haka, ba su taɓa jana a jikinsu sun nuna min kulawa ko ƙauna ba, a matsayina na ƙanwarsu mace tilo da suke da ita. Sam ba su taɓa nuna min cewa suna maraba da ni a matsayin ƙanwa gare su ba. Bayan mun gama cin abincin muka taɓa hira har aka kira sallar isha'i. Abba ya je sallar isha ya dawo. Ya tara mu ni da Gwaggo ya yi mana bayanin cewa ya samu baƙon ɗalibi da zai riƙa ɗaukar karatu a wajensa. Sai dai wannan ɗalibin ya sha bamban da sauran ɗalibansa, don shi wannan a matsayin ɗa yake a wajensa. Sabida haka a nan cikin gida za a dinga zuba masa abinci sau uku a rana, kamar yadda su Yaya Kabiru za su ci idan suna gari. Sannan yana da hurumin da zai iya shigowa ciki idan yana da buƙatar wani abu ko don gaisawa da Gwaggo. Ya shaida mana cewa sam bai yi masa shamaki da hakan ba. Matuƙar mu'amalar da zai yi a cikin gidan ba zai wuce tsakanin babban falo zuwa kicin ba. Muka yi shiru ni da Gwaggo muna sauraron jawabin Abba. Yayin da zuciyata ke hasaso mini cewa ba kowa ba ne baƙon Abba sai wannan black beauty ɗin matashin da na gani a zaure ɗazu. Gwaggo ta jinjina kai bayan ta gama jin jawabin Abba, sannan ta buɗe baki ta ce, Abban su, yanzu dan kawai an kawo saurayi ɗan amininka shine har zaka bashi damar shigowa cikin gida ya yi mu'amala kamar yadda su Kabiru za su yi? Kana ƙoƙarin nuna cewa zaka daidaita matsayinsu kenan ko me? Abba ya dubi Gwaggo cikin nuna rashin jin daɗin maganar da ta yi, ya ba ta amsa kai tsaye da faɗin, haka ne, zan daidaita matsayinsu ne Hauwa, don inda kara ɗan da yake a matsayin ɗan aminina, to ni ma ya kamata na ɗauke sa matsayin ɗa ne. Don haka ki iya harshenki akan furta kalamai marasa kan gado akan Mahmuda. Sannan zuwa da safe zan gabatar muku da shi. Inna Mairo ta ci gaba da cewa, washe gari bayan mun gama karyawa da safe, Abba ya gabatar mana da baƙonsa. Lokacin da baƙon ke gaida Gwaggo, ido kawai ta zuba masa, tana jifansa da wani mummunan kallo, wanda ni kaɗai ne na kula da haka, saboda shi da baƙonsa hankalinsu ba a kanta yake ba. Na gaida baƙon Abba ya amsa da fara'a, yana tambaya ta school. Na ba shi amsa da cewa komi lafiya. Gwaggo ta fara barin falon zuciyarta na cika da jin haushin yadda ta kula baƙon Abba ya shiga ransa farat ɗaya. Ni ma bayan ta na bi don Abba hira suka dasa sosai da baƙon nasa. Kwanaki biyu da zuwansa gidan, na fahimci cewa Gwaggo ba ta ƙaunarsa. Domin ko abinci aka gama aka zo zuba masa a kular da ta ware domin sa, sai ta yi ta mita tana faɗin, Allah yi wadaran 'yan karere. Sannan a hankali Mahmuda, wanda Abba yake kira da Malam Mahmuda, ya fara jana a jiki. Yana koya mini assignment idan an bani. Sannan mafi yawan lokuta shi Abba ke sawa yana ɗaura min karatun littattafan addini da nake ɗauka a wajensa. Hakan sai yi saurin haifar da sabo da shaƙuwa a tsakaninmu. Musamman da ya kasance dama bani da abokin hira, kuma bani da ‘yar uwa ko ɗan uwa na jini da za su zame mini abokan hira ko ɗebe kewa. Gwaggo ba ta sakar mini fuska. Tsakanina da ita hantara ce da sanya ni aikin bauta. Baya ga haka ban isa ta zauna ta yi hira da ni ba, bare har ta ji damuwata ko sanin halin da nake ciki. Ko pad nake so idan ina period, Abba nake zuwa na faɗa ma ya siya mini, saboda ban samu fuska a wajenta ba. Bare har na tunkare ta da ire-iren waɗannan buƙatun nawa. Shi yasa da Malam Mahmuda ya fara nuna min kulawa, Yana treating ɗina tamkar ƙanwarsa ta jini. Sai ni ma na yi saurin sakin jiki da shi, na ɗauke sa tamkar yayana na jini. Lokutan da yake ɗaukar karatu a wajen Abba na shine daga bayan sallar magariba zuwa isha'i ne. Da an yi sallar isha, shi kuma babanki Malam Mahmuda sai ya karantar da almajiran Abba. Haka suke yi kullum babu fashi. Kuma sosai Abba ke tsananin ƙaunar Malam Mahmuda a ransa, sabida ya yaba da tarbiyyarsa da nutsuwarsa. Watanninsa 4 da zuwa garin Kaduna, Abba ya yi masa magana akan ci gaban karatunsa. Amma sai ya nuna baya ra'ayi, ya fi sha'awar business, ga kuma sana'arsa ta ɗinki da yake matuƙar girmamawa. A lokacin Abba ya san cewa ƙwararren tela ne shi. Sai ya ba shi umarnin zuwa gida Giwa ya taho da kekunan ɗinkunansa biyu da ya mallaka. Abba ya nema masa hayan ƙaramin shago wanda zai ajiye kekunansa ya ci gaba da sana'ar ɗinkinsa. Cikin sa'a babanki ya fara sana'ar ɗinki a garin Kaduna. Kafin wani lokaci ya zamana yana da tarin customers masu bashi ɗinki saboda ƙwarewarsa da cika alƙawari. Gefe guda yana ci gaba da ɗaukar karatu a wajen Abba. Kuma yana ci gaba da taimakon Abba wajen karantar da almajiransa duk bayan sallar isha'i. Shi kuma Abba yana ɗaura musu karatu da kansa bayan sallar asuba. Haka suke yi har zuwa lokacin da Malam Mahmuda ya samu tsayin shekaru guda a gidanmu. Zuwa lokacin ba zan iya misalta miki irin sabo da shaƙuwar da ya shiga tsakanina da shi ba. Don ma shi yana matuƙar janye jiki da nuna taka tsantsan a kaina. Musamman da na fara zama wata iriyar cikakkiyar budurwa. Kyawuna ya sake bayyana kamar yadda duk wata baiwar ƙirar cikar halitta da Allah ya yi mini suka gama fallasa kansu. Gabaki ɗaya sai ya janye jikinsa daga gare ni. Baya son ko kaɗan ina raɓar inda yake, sai idan Abba na nan. Ko kuma idan ya shigo cikin gida ɗaukar wani abu ko gaida Gwaggo sai mu gaisa. Idan ina da assignment sai dai in jira sai Abba ya dawo mu baje a falonsa ina koya mini suna hira da Abba. Hakan da yake yi ya sake ƙara masa martaba a idanuwan Abba. Ita kam Gwaggo zuwa lokacin Malam Mahmuda ya gama shaida irin tsanar da ta yi masa. Sabida hatta gaisuwarsa da take amsawa ta daina sabida jin zafin yadda ya yi kane-kane a zuciyar Abba. Har ya kai kafin ya yi mata maganar su Yaya Kabiru sau ɗaya sai ya ambaci sunan Mamuda sau 10. Sai ta fara cewa asiri ya yi wa Abba don ya mallaki zuciyarsa, ta yadda zai cire soyayyar 'ya'yansa a zuciyarsa. Waɗannan kalaman gaba da gaba Gwaggo ta tari mahaifinki Malam Mahmuda ta sanar masa. Tun kuma daga ranar ya daina shiga cikin gidan gaba ɗaya. Dama idan ba ruwan zafi ko wani abu yake so ba, sam bai faye shiga ba. Sai ya koma sanya ni kai masa duk abin da yake da buƙata idan buƙatar hakan ya taso. Shi ma kuma ya hana in dinga shigar ɗakin nasa, sai dai na ajiye masa abin da ya sa ni in kai masa daga bakin ƙofa. Shi sai ya fito ya ɗauka. Duk yana yin hakan ne saboda gudun zargi. Duba da yadda Gwaggo ta yi mugun sanya mana idanu. Dukkanin ƙiyayyar da take gwada mini sai ta sake rimɓaya shi. Ta kuma haɗa mu mu biyu da shi tana cusguna mana ta hanyar jifan mu da alkaba'i kala-kala. ‘Ya'yanta su Yaya Kabiru sam ba sa sakin ma Malam Mahmuda fuska. Domin Gwaggo ta riga ta cusa musu ƙinsa ta hanyar sanar musu cewa ba sa gaban Abba kamar yadda wannan ɗan almajirin maɗinkin ke gabansa. Yanayin yadda Abba ke daidaita su a komai yana kuma nuna musu cewa su ɗauki mahaifinki tamkar ƙani a gare su. Sai hakan ya sanya suka gaskata maganar Gwaggo na cewa Malam Mamuda ba ƙaramin shiga zuciyar Abba ya yi ba, tunda har yake ƙoƙarin ganin ya cusa soyayyarsa a zukatansu. Hakan ya janyo suke jin kishin shi a zuciyarsu har ya kai ba sa ƙaunar su zo weekend su haɗu da shi a falon Abba. Bari har Abban ya tasa su da tarin nasihunsa yana kwaɗaitar da su su haɗa kawunansu. Duk bayan sati 2 ko 3 Malam Mamuda ke haɗa 19 ta arziki ya nufi garin Giwa wajen ƙanin mahaifinsa wato Malam Lawal. Yakan yi kwanaki 2 ko 3 sannan ya juyo Kaduna. Sosai sana'arsa ta ɗinki da noma da ya fara gwada yi a gonar Abba da ke cikin hayi ya bunƙasa. Yana samun kuɗi sosai da gaske, musamman da ya kasance malam mai mutane ne kuma yana yawan tallata masa sana'arsa ta ɗinki ta yadda yake samun ƙarin customers.
Ina SS2 a secondary school. Wani cousin ɗin Gwaggo mai suna Fahad ya bijiro da zancen cewa yana sona. Hankalina ya yi masifar tashi, don na fi kowa sanin Fahad ba shi da kamun kai. Sabida a kan kunnuwana na sha ji Gwaggo da 'yan uwanta idan sun zo suna zancensa. Yana da kuɗi domin matuƙin jirgin sama ne da ke ganiyan ƙuruciyarsa. Don a shekaru ba zai wuce 25 ba a lokacin. Gwaggo duk ta bi ta gigice da wannan zance na Fahad, don tana cikin irin mutanen nan masu shegen kwaɗayi da son abin duniya. Ban taɓa sanin Gwaggo ta iya magana mai daɗi da nuna kulawa ba. Sai da Fahad ya mato a kaina, ta dinga sanya ni a ɗaki tana min roman baka akan in amince da ɗan uwanta. Domin idan na aure shi ba ƙaramin hutawa zan yi ni da ita ba. Ni dai bana iya ce mata komai domin tsoronta ya riga ya ginu a zuciyata. Sannan ni sam bana sha'awar aure a wannan lokacin. Na fi so in zurfafa karatuna kamar yadda dukkanin ƙawayena ke da buri. Amma abin da ban sani ba shine shi kansa Abba ba shi da burin bari na yi zurfin karatu a gabansa. Ban san hakan ba sai da Gwaggo ta tunkare sa da batun Fahad. Sai ya sanya ta kira ni don ya ji ta bakina. Amma duk yadda ya so in ce wani abu a gaban Gwaggo kasawa na yi. Don ina tsananin tsoronta da kuma fargabar yadda zan sanar da Abba cewa bana son Fahad ɗin. Gwaggo sai ta ba mu waje tana cewa Abba ya bi ni a hankali ya ji ta bakina. A tunaninmu duka ni da Abba ta bar falonsa baki ɗaya ne ta shige daga ciki. Ashe laɓa ta yi tana sauraron dukkanin abin da muke tattaunawa. Ni da Abban. Ban san hakan ba don da na sani ba zan taɓa iya buɗe baki in yi wa Abba bayanin cewa bana son Fahad ne saboda ba shi da kamun kai kamar yadda na ji su Gwaggo na faɗi ba. Abba ya kwantar min da hankali tare da sanar da ni cewa ba shi da burin na yi zurfin karatu a gabansa sai ɗakin mijina. Sabida haka idan har bana son Fahad, in yi ƙoƙari kafin mu fara zana jarabawar WAEC ya zama ina da tsayayye. Idan so samu ne ma in samu mijin da za a haɗa bikinmu a yi rana ɗaya da na yaye Kabir, wanda aka sanya masa ranar aure watanni 2 da suka wuce. ‘Yar wani mai kuɗi ce ya samo a garin Katsina, daga zuwa ɗaura auren abokinsa ya haɗu da yarinyar. Babanta mai kuɗi ne ɗan siyasa wanda ke riƙe da muƙamin kwamishinan ilimi na garin Katsina. An sanya ranar aure ne watanni 5 kacal. Shi ma ba don iyayenta sun so hakan ba, sai don Gwaggo da ta kafe ba za a sanya mata biki ba tare da an bata isasshen lokaci ta shirya wa bikin ba. Hankalina ya tashi da maganar Abba, domin ni bani da wani saurayi don ban taɓa kula kowa ba. Hasali ma duk kyawun da nake da shi bani cikin irin masu farin jinin da za a ce duk inda suka shiga sai sun yi saurayi. Fahad shi ne na farko da ya fara tunkaro ni da batun soyayya. Kuma aka yi rashin sa'a bai taɓa burge ni ba, bare har na ji cewa zan iya bashi zuciyata. Na fito daga falon Abba bayan ya sallame ni. Ina jin kaina na wani irin juya mini. Na wuce zuwa ɗakina ba tare da na san cewa Gwaggo ta gama jin komai da muka tattauna da Abba ba. Wace garin ranar ina cikin saka yunifom. Sai ga ta kamar an jefo ta ta shigo mini ɗaki. Kallo ɗaya na yi mata, na ji wani irin faɗuwar gaba da tsoro sun shige ni. Sabida gabaki ɗaya fuskarta a haɗe take, babu ɗigon annuri. Ta sami gefen gado ta zauna tana ci gaba da kiɗima zuciyata da mummunan kallon da take jifa na da shi. Ko gaisuwa ta bata amsa ba, ta fara buɗe mini wuta akan cewa ban isa na wulaƙanta ta na ce ba zan aminta da jininta a matsayin miji ba. Inda take shiga ba nan take fita ba, tana zagi na, tana zagin uwar da ta kawo ni duniya. Daga ƙarshe ta bani umarnin cewa in je da kaina in sanar da Abba cewa ina son Fahad. Don Fahad ɗin ya matsa mata a kaina. Ya kuma ce yana so da zarar na kammala school ne mu yi auren. Na rasa bakin magana sai kuka da nake yi tun fara balbalin faɗin da take mini. Ta fita ta bar ni cikin tashin hankali, ina kuka mai yawa domin ban san yadda zan ɓullo wa lamarin ba. Daga ƙarshe dabara ta faɗo mini akan in samu mahaifinki in nemi shawararsa akan yadda zan ɓullo wa lamarin har na kuɓuta daga tarkon da Gwaggo take son jefa ni ciki. Tana so in auri mutumin da ta fi kowa sanin cewa ba nagari ba ne. Bayan na dawo school sai duk na ƙosa su Abba da Yaya Mahmuda su dawo, kamar yadda nake kiran mahaifinki a lokacin.
Saboda har cikin zuciyata matsayin yayana na jini na ɗauke sa. Don yadda nake jin sa a zuciyata ma bana jin su Yaya Kabiru haka. Saboda sam ba su taɓa nuna mini ƙauna ba, bare su nuna kulawarsu a kaina ba. Shi kuwa har kuɗi yake kashe mini, yana mini siyayyan kayan kwaɗayi da na ƙyale-ƙyalen mata kala-kala. Bai jin ciwon kashe min ko nawa ne, matuƙar ya yi niyyar hakan. Da na same sa da batun, shi ya bani shawarar in bi da Gwaggo a yadda take so. In ya so shi Abba sai in yi magana da shi, mu haɗa baki ya nuna wa Gwaggo cewa shi da kansa ya yi bincike ya gano cewa Fahad ba mutumin kirki ba ne. Don haka ba zai ba shi aurena ba, ko da ni ɗin ina ƙaunarsa. Wannan shawara ta Malam Mahmuda ya kwantar mini da hankali, tare da jinjina hikimar da yake da ita. Don ko da na sanar da Abba ga buƙatata, shi ma ya yi mamaki, har sai da ya tuhume ni wanda ya iya shirya mini wannan dabarar. Na sanar da shi cewa Yaya Mahmuda ne. Sai na ga ya yi dariya mai yawa kafin ya sallame ni ya ce in tashi in tafi, zai yi magana da Gwaggon. Na tafi ɗakina zuciyata wasai, tamkar an cire mini wani dutsen da ya danne zuciyata. Domin kwana 2 da damuwar maganar Gwaggo nake kwana nake tashi. Na dinga kasa kunne ko zan ji Gwaggo ta sake tarata da maganar Fahad, amma sai na ji shiru. Sai dai ta ninka tsanar da take mini a baya, don ko gaisuwa ta ta daina amsawa. Abu kaɗan zan yi na kuskure za ta kife ni da mari, ta shiga zagina tana kirana dangin mayu masu baƙin hali. Abin na mini ciwo amma haka nake dannewa, sai dai in shiga ɗaki in yi kuka na in share hawayena. Cikin kwanaki ƙalilan duk na rame, sabida damuwa da shiga ƙuncin yadda Gwaggo ta uzura mini. Sam bani da sukuni in ba ina makaranta ba ne, amma da zarar na dawo gida bani da sauran kwanciyar hankali. Abba da kansa ya fahimci ina cikin damuwa, kuma ya san ba zai wuce dai akan zancen Fahad ba ne da ya kashe maganar. Don ya sanar da Gwaggo ba zai taɓa ba wa ɗan giya auren 'yarsa ba, ko da a ce zan mutu da soyayyarsa ne. Sannan ya yi mata kyakkyawar gargaɗin ya daina zuwar masa gida ma baki ɗaya. Don da gaske Abba ya yi bincike a kansa, ya kuma gano cewa ɗan giya ne tantiri na gaske. Ya kira ni ya yi mini faɗa da nasiha akan muhimmancin mai da lamura zuwa ga Allah. Sannan ya nusar da ni cewa a komai na rayuwa in dogara da cewa komai nufin Allah ne, ba na mutum ba. Komai kaga ya faru da bawa nufin Allah ne. Idan ya nufa abu ya kasance, kasancewa yake ko mutum na so ko baya so. Haka idan ban yi nufin abu ya kasance ba, ko duniya sun taru ba su isa sawa ko hana wannan abin kasancewa ba. Don haka in sanya haƙuri da dangana insha Allah, Fahad ba zai zamo mijin aurena ba. A nan ne kuma ya sanar da ni ya yanke shawaran zai zaɓa mini mijin da yake ganin ya dace da ni. Don yana so ya aurar da ni don kawo ƙarshen ƙiyayyar da Gwaggo ke mini, da kuma kawo ƙarshen wannan dambarwa na maganar ɗan uwanta. Domin ta gane cewa da gaske yake ba zai taɓa ba shi aurena ba. Hankalina maimakon ya kwanta sai ma ya sake tashi na jima. Domin na sanya zulumi a raina na waye zaɓin da Abba zai mini. Alhali na sanar da shi bana ra'ayin aure, karatu nake so. Haka nan dai na dinga ɓoye damuwata, amma a tsaye duk na rame, duk da cewa ba wani ƙiba ce da ni ba dama. Amma dai na yi rama, don a da ina da murjejjen jiki da ko ƙashin wuyana ba a gani. Duk wanda ya ganni ya san ina da damuwa, dannewa kawai nake yi. Amma Gwaggo bata taɓa zama da ni ta tambaye ni meye damuwata ba. Burinta bai wuce in bijirewa Abba in auri ɗan uwanta don biyan buƙatan kanta ba. Ni kuma ban yadda take so ba, shi yasa ta ninka tsanata ni da mahaifinki. Don ta fito fili ta ce shi yake sake hure mini kunne. Bayan wani lokaci kaɗan Abba ya gabatar mini da zaɓinsa. Inna Mairo ta ɗan dakata kaɗan tana ɗaura manyan idanuwanta a kan Najima, wacce duk ta gagara ta ji ƙarshen tarihin rayuwar Inna da mahaifinta. Ta dubi Inna cike da jin wani irin tausayinta ta ce, "Waye zaɓin da aka yi miki, Inna?" Inna Mairo ta jinjina kai tana danne dukkanin raunin da ya bijiro mata na tunawa da gwarzon mijinta, Malam Mahmuda. Ta dubi Najima tana mai ci gaba da faɗin, "Mahaifinki shine zaɓin da Abba ya yi mini, Najima, wanda da fari na so bijirewa domin ni a matsayin yayana na jini na ɗauke sa. Amma daga baya Sai na ji zuciyata ta aminta da shi. Muka fara fahimtar juna ni da shi. A hankali kuma soyayyarsa ta fara shiga ta, wacce jigonta ƙauna ce matuƙa da gaske. Kamar yadda na fahimci shi ma ya jima yana ƙaunata da sona a cikin zuciyarsa. Bai samu damar bayyanawa ba ne sai da Abba ya furta masa ƙudurinsa na sanya haɗa mu aure. A nan ne ya amsa tayin Abba cikin matuƙar farin cikin da Abba bai taɓa gani a fuskarsa ba. Malam Lawal takannas ya yo ya zo ya yi wa Abba godiya mai tarin yawa. Domin lamarin ya faranta ransa duk da cewa ba a kai ga sanya lokaci ba. Don Yaya Mahmuda ya ce sai ya kammala gininsa na zamani da ya ɗauko yi a garin Giwa. Sannan sai a yi auren, hakan zai fi masa daɗi da kwanciyar hankali. Gwaggo a lokacin da hukuncin Abba ya je kunnuwanta na cewa Mahmuda ne zaɓinsa, kuma ni ma na amince da shi a matsayin wanda zan aura. Sai ta ji tamkar ta haɗa mu ta kashe, ko za ta huta da ƙiyayyarmu cikin zuciyarta. Tun daga ranar ta ɗaura ɗamaran sake cusguna mana. Daga ni har mahaifinki ba mu sake jin daɗin zama da Gwaggo ba. Tsakaninmu da ita zagi da habaici ne kala-kala. Ta dinga jifan mu da kalamai marasa daɗi, tana mugun fata. Tare da kushe mahaifinki ba dare ba rana. Kullum sai ta tsine masa, ta ce Allah ya yi wadaran zaɓin Abba. Ya rasa wanda zai zaɓa mana sai baƙin munafikin almajirinsa wanda ba shi da komai sai sana'ar ɗinki. Ta raina mahaifinki da kuma raina arzikinsa. Don gani take duk abin da ya mallaka bai wuce ya zama mai wanki da gugan fad ba. Ni kuma abin na mini ciwo matuƙa, domin da gaske har cikin zuciyata nake jin zafin yadda Gwaggo ke tsinewa Malam Mahmuda. Ana cikin maganar sanya mana rana ne bikin Yaya Kabiru da zaɓinsa mai suna Zainab ya zo. Aka shiga hidima ba ji ba gani, kan Gwaggo ya fara ɗaukar caji. Hakan ya janyo ni da mahaifinki muka samu lafiya daga tujararta.
Wannan matsin da kuke gani shine kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiya ta, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30, hajiya ta, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da buɗewar gaba, rashin ni'ima, jin zafi a lokacin saduwa. Ina matar da mijinta baya jin daɗinta sannan baya gamsuwa da ita. Ina macen da take cewa ba ta filin, wato kwata-kwata ba ta sha'awa. ‘Yar uwa, ki yi amfani da wannan maganin mai suna kaska. Shi wannan kaska ɗin yana ƙara wa mace daɗi da kuma ni'ima, sannan kuma yana matse gaban mace. Ga irin matan da suke fama da irin datti na mara da yake sawa kwata-kwata ba sa jin sha'awar namiji, yake kuma ɗauke musu ni'ima, kuma namiji ko da ya kusance su baya jin daɗin su. Kaska yana wanke duk wata ƙazanta da datti da ke marar mace ko kuma gaban mace. Sannan kuma idan kika yi amfani da wannan kaska ɗin, ke da kanki za ki san cewa eh, kin yi amfani da magani mai inganci, saboda za ki dinga jin ki tamkar wata 'yar shekara 14 da ke tashan balaga. Saboda haka ma ba a amfani da shi sai kin tabbatar da cewa bai fi saura minti 30 ku haɗu da mai gidanki ba. Saboda shi emergency ne, da zarar kin yi amfani da shi zai fara yi miki aiki. Sannan ki ji tsoron Allah, don in har kika yi amfani da wannan kaska ɗin mijinki ya kusance ki, yanda kika san kaska haka zai dinga liƙe miki. Da haka in kin san ma baki da juriya, kada ki amfani da kaska, saboda duk inda kika yi namiji yana manne da ke, don ko fita yayi Allah Allah yake ya dawo gare ki. Kuma duk abin da kika tambayi namiji yana rawar jiki haka zai miki. Saboda yana ɗauke da sirrin mallaka da kwarjini a cikinsa. Sau uku kacal ake amfani da shi a wata. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86, shi ne 070 45 76 76 86, ko kuma 090 31 81 06 24.